Duk mutumin da ya karanta ayoyin ƙarshe na Suratul Kahfi, in sallar dare tana mishi wahala, to Allah zai sauƙaƙe masa da ikonsa. Ka kwanta kuma da niyya mai kyau. Wasu ayoyi ne? Ga ayoyin kamar haka: Innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Allah ya ce khalidina fiha la yabghuna anha hiwalaha. Allah ya ce qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'ina bimithlihi madada. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan. Allah ya ce wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. In ka karanta wannan aya, da iko Allah, Allah zai tashe ka kai sallar dare. Allah ya datar da mu akan su. Allah ka taimake mu, ka yassare mana su. An fahimci abin da kyau? Wa'annan ayoyin suna taimakawa ka tashi kai sallar dare. Akwai wasu mutanen da saboda tsananin sauƙaƙa musu da Allah ya yi, wallahi ba alam ba komai, ba alam ba komai suke tashi sallah. To wani da alam ɗin da komai ma ya kasa tashi, saboda alam ɗin ta buga ya murɗe wuyanta, ya ja bargo ya sake rufewa, ta ringin ta yi ringi ya kai so 100 can, sai sa in the next 5 minutes. Shikenan, 5 minutes tana ringin sai sake